Hausawa dai na cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura. Shin ko ya za ta kaya kuma tsakanin wanda ake tuhuma da laifi sannan kuma ya yankan ma masu tuhumar shi sammaci? Hakan ya faru ne akan wani da wasu bayan Allah da suke tuhuma ya afka ma ɗiyarsu 'yar shekara 5. Ga dai jawabin yayan wannan yarinyar kamar haka. Za mu so mu je abun da yake tafe da ku.
Wata jarabawa da wani ibtila'i ya same mu na wani maƙwabcinmu ne da mata ɗaya da ɗaya huɗu. Yana amfani da wannan damar, ni yayanta ina wajen aiki, babanta yana wajen aiki, yayanta da anka bari ta kalin su tana makaranta, secondary school take, ita kuma yarinyar primary school take. In ta dawo makaranta zuwa 12 sai ya kira ta ba tare da kowa ya gani ba, ya shiga da ita ɗakin ta, ɗakin matar shi, yana lalata mata rayuwa.
Wace rana ce kuka gane cewa lallai wannan yarinya akwai wani abu da ya faru da ita ko yake faruwa da ita har kuka yi yunƙurin ɗaukan mataki akan hakan?
Ta ranar Asabar yarinyar ta dawo ta ganta wani tsaitsaye ba ta ma iya tsayi, ta diba ta ga ta ce ya an kai ta yi irin mata abun nan na barazana, irin za ta kashe ta don ta gaya mata ko ne, sai ta gaya mata wane ne shi ne, kinji kinji, in ya gama da ni ya ci in ta ya gama da ni ya bani minti, in ya hito ma yadda shi ni kai. Nan take yan uwa maƙwabta suka ba mu shawara mu kai abun wurin 'yan sanda santara. An ka tai an kai masu bayanin komai, sun kai ɗauki statement ɗinta yarinyar da shi babanta. Don sun ka ba da umarnin a je a nemo shi a kamo shi. Ko da aka je ya gudu. Muka je can gidan shi inda yake zaune da matar shi, ya gudu. An ka ce mana ya yi can gidan mahaifiyar shi. Muka je can gidan mahaifiyar shi, zan shiga kwaron kenan ne in dibo yana nan in gaya ma 'yan sandan su zo su yi arresting ɗin shi. Sai ga shi yana gani na ya koma. Zuwa in je in gaya ma 'yan sandan kawai shi kenan ne sai suka zo 'yan sandan, wai ko da aka zuwa da mahaifiyar shi da matar shi da sauran mutane suna cewa biye nan biye nan ne. Dare na yi har ya samu damar da zai je kotun kan wuri ya yanko mana sammaci, wai an lalata mishi suna, ya kawo mu baba yarinya on 13 insha Allahu aka so a gama wucen kotu. Mu kuma muka je muka kai ma 'yan sandan sammacin, sun ka ce mu yi ta wannan magana su za su je, mu yi ta batun wannan magana su za su yi abin da ya kamata.
Bayanin ɗaya daga cikin yayyun wannan yarinyar kenan. Ita ma yarinyar da aka yi ma wannan aika-aikar mun samu tattaunawa da ita kamar haka. Akwai wani da kuke tuhuma ya maki wani abu, halan menene ya maki?
Kakara ta yayi.
Ta ina ne ya maki hakan?
A gaba.
Zai kai kimanin sau nawa halan ya maki wannan abun?
To uku.
To wani wuri ne yake maki wannan abu?
A gidansu.
Da me yake janki? Ko yaya yake maki halan har ki yarda da shi?
Yace in taho, in taho, in taho ya kakale ni.
Da me ya ja hankalinki? Kuɗi ne ko abinci?
Minti ke bani.
Ya aka baki gaya ma babanki ba ko innaki akan wannan abu?
Ya ce ba in wace ma kowa.
Wa kika gaya mawa da baya to?
Ma ina ta tace in wace mata ko ta kaje ni.
To halan yanzu me kika so a yi maki?
Ina so a katin ma'ajina dan Allah, a katin ma'ajina duniya da lahiya.
Bayan mun ji ta bakin wannan yarinyar, mun karkata bututun magana zuwa ga sakataren hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke da mazauni a jihar Zamfara, wato Kwamar Hassan Haruna, inda ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Da farko dai, abin da ya riga ya faru na wannan yarinya abu ne wanda yake ba ƙaramin masiba ba ce ba a cikin al'umma, kuma ba baƙon abu ne ba, amma dai akwai tausayi da kuma sanin ciwon duk wanda ya san ciwon kan shi ko duk mai tausayi dole ne tausaya ma wannan yarinya akan wannan aika-aika da aka yi mata. Kuma shi kuma abin da ya yi bi magani sai mu ga abin da ya yi ta inda zai kauce, ko kuma in wata dabara ce ka gani ya yi akan haka wanda yake ba za mu ga lahin shi ba, saboda misali doka ta daɗin na ya je ya ƙara, amma dama kotu gidan kowa na da iko ya je kotu, sai dai gaske shi ne ka tabbatar da abin da ya kaza ko ba kaza wani abu ne daban. Kuma muna da matakai da dama waɗanda yanzu haka mun ɗauka akan shi. To saboda haka akan abin da yi ba mu hana shi ya je kotu, amma dai mun san dole za a bayyana kuma gaskiya za ta yi halinta kuma komai zai yi.
To da fatar Allah ya sawaƙe ya kuma kare 'ya'yayenmu da afkawa a cikin wa'annan miyagun ƙaddarori. Masu sauraron mu, domin warware muku zare da abawa, duk lokacin da muka samu tattaunawa da wanda ake tuhuma da wannan aika-aikar, za mu kawo muku tattaunawa da shi domin jin ta bakinsa. Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi Zanzaro.